بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 16 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun yi muƙaddima akan azumin Ashura, da kuma yau ma insha Allah ta'ala mun yi magana akan cewa za mu tattauna akan wannan hadisin na Ashura. Hadisin shine haddathana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddathana Abdah bin Sulaiman an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Ashura'u, azumin Ashura 10 ga watan Al-Muharram, yawman tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Yace wata rana ce, tace wata rana ce da Quraishawa suke azumtatta a lokacin jahiliya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance shi ma yana azumtan Ashura a lokacin kafin ya zama annabi. Falamma qadima al-madinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, har bayan an bashi annabta ma yana azumtar Ashura tare da mutanen garin Makka. To bayan ya taho garin Madina kuma ifturida Ramadanu, sai aka farlanta mishi azumin watan Ramadan. Kana Ramadanu huwa al-faridatu, daga nan sai zanto Ramadan shine farilla dole. Wa turika Ashura'u, sai aka bar azumin Ashura a matsayin farilla. Faman sha'a samahu, daga nan sai ƙofa ta zanto a buɗe, wanda ya ga dama ya azumci Ashura, wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama kuma ya bar azumin Ashura. Da farko dai wajibi ne, daga baya kuma sai aka zo aka goge, sai kuma wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ya bari. Akwai maganganun da muka kawo daga littafin As-Samarqandi, Tanbihul Ghafilin, cewa wasu daga cikin malamai suna ga an ce Ashura Ashura ne saboda ababai guda 10 da suka faru da wasu annabawa. Da muka ce duka wayannan maganganu ne wadda ba su da asali. Sannan akwai wasu falaloli da ake yi a ranar Ashura na dafa abinci, cewa idan ka dafa abinci ka ciyar da iyalanka suka wadata, da tsawon wannan shekarar Allah madaukin sarki zai dinga buɗa maka. Shi muka ce hadisi ne hadisi bara gurbi. Don haka magana akan Ashura akwai hadisai da suka tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1592, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1125, ina Ahmad shine hadisi na 23462, yana juzu da shida shafi na 100 shafi na 50. Wannan karan ma Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kanu yasumuna Ashura qabla an yufrada Ramadanu. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da shi da sahabbansa gaba ɗaya suna azumtan Ashura gabanin a farlanta azumin watan Ramadan. Wa kana yawman tusarru fihi al-Ka'aba, wa kana yawman tustaru fihi al-Ka'batu. A wannan ranar na Ashura kafin a farlanta Ramadan, rana ce wadda Larabawa da Qurayshawa a jikin ɗakin Ka'aba za ga akwai bakin kyalli da ake zagaye shi da shi. To wannan kyallan tun a jahiliya Duk ranar 10 ga watan Al-Muharram Qurayshawa za su taru a canza wa Ka'aba wannan rigar, za a canza mata wannan rigar. Shine an dake cewa Ka'aba riga su ɗaya, kuma suna yi ne a ranar Ashura, wadda wannan girmama wannan ranan na Ashura yasa suke canza wa ɗakin Ka'aba riga, dan girmama wannan yinin yasa suke canza wa ɗakin Allah madaukin sarki riga. A sannan Al-Hafiz Al-Aini yake cewa kuma musulmai sun kasance suna azumtan Ashura ne a ranan 10 ga watan Al-Muharram. Wannan shine abin da yafi shahara a cikin sahabbai, cewa ana azumtan azumin Ashura ne 10 ga watan Al-Muharram. A farko yake cewa farilla ne, Ramadana ya zo ya goge shi. Karan farko azumin Ashura farilla ne, dole ne. Daga baya da aka faranta Ramadan, sai Ramadan ya zo ya goge azumin Ashura, sai kuma ba farilla ba. Wannan shine maganar Imam Shafi'i da kuma Imam Abu Hanifa. Wannan kuma shine abin da mutanen Shafi'i da mutanen Imam Abu Hanifa suka zaba, suna ganin cewa azumin Ashura farilla ne, daga baya aka goge shi kuma sunna. Wannan bayanin na cikin Fathul Bari Ibn Hajar, juzi na 4 shafi na 157, haka nan Sharh ala Sahih Muslim shi ma juzi na 4 shafi 261. Al-Qurtubi a cikin littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim shi ma ya rawaito wannan maganar daga Imam Shafi'i da kuma Imam Abu Hanifa, har ma yake cewa suna ganin wajibcin haka ne yasa yara ƙanana a kafin a farlanta Ramadan, yara ƙanana ma akan sa dolen dolen dole su yi azumin Ashura. In dai da ba wajibi ne, da ba za a sa yara ƙanana dole sai sun yi ba. Ba za ka samu ruwaya da za a ce ga azumin sunna an matsa wa yara ƙanana dole dole sai sun yi azumi ba, babu. Ganin wajibcin azumin Ashura ne yasa ma ake sa yara ƙanana suke yi. A sannan maganar da jumhur suka zaɓa shine azumin Ashura farilla ne, farilla ne gabanin a faranta Ramadan. Wannan shine kaulin jumhur. Sun tafi akan cewa azumin Ashura farilla ne amma kafin a faranta Ramadan. Daga lokacin da aka faranta Ramadan, Ashura ta dawo sunna. Akwai riwayar da ke cikin Bukhari hadisi na 2003, tana cikin ma Sahih Muslim hadisi na yana cikin Muslim Ahmad, yana juzi na 4 shafi na 97, yana ma cikin Sahih Muslim. A Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa, yake cewa yawma Ashura, ranan Ashura, amal fati al-minbar, a ranan Ashura ya zo ya hau minbari, shi Muawiya bin Abi Sufyan ya zo ya hau minbari a ran Ashura, sai yake cewa ya ahlal madinata, ya ce ya ku mutanen Madina, ya ahlal Madinati, ya ku mutanen garin Madina, aina ulama'ukum, ya ce ina malaman ku suke? Ya hau minbarin mun sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina malaman ku suke ne? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce da kunne na na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa hadha yawmu Ashura. Muawiya sai yake cewa wannan yinin, inji manzon Allah, ya ce wannan shine ranan Ashura. Walam yaktubullahu alaikum siyamahu, Allah madaukin sarki bai farlanta muku azumtar ranan Ashura ba. Wa ana sa'imun, manzo Allah sai ce amma ni dai ina azumta sa, dan yanzu haka ma ina da azumi na. Faman sha'a falyasum, wanda ya ga dama ya azumce shi, wa man sha'a falyuftir, wanda ya ga dama kuma ya sha ruwa ya bar azumin Ashura. Sunna ne a bayan a karan farko, kuma da wajibi ne. Akwai ruwaya daban daga Nana Aisha radiyallahu anha bayan ta Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, ita ma tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2002, take cewa kana yawmu Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliyyati. Nana Aisha take cewa Ashura, Qurayshawa sun kasance suna azumtan Ashura a lokacin jahiliyya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kafin ya yi hijira, kafin a bashi annabta, ya kasance na azumtan Ashura tare da Qurayshawan garin Makka. Falamma qadimal madinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo garin Madina, samahu, mazalla ya azumci Ashura a garin Madina, wa amara bi siyamihi, mazalla kuma ya umarni a garin Madina da a fara yin Ashura. Kaga babu abin da mazalla sallallahu alaihi wasallam zai ba da umarni a yi sai in wajibi ne. Da haka umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar yana cewa Ashura a farko wajibi ne. Falamma furida Ramadanu, lokacin da Allah sarki ya farlanta azumin watan Ramadan, taraka yawma Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar azumtan Ashura a matsayinta na wajibi. Daga nan sai yake cewa faman sha'a samahu, wanda ya ga dama, injina na Aisha take cewa wanda ya ga dama sai ya azumci wata Ashura, Wa man sha'a taraka, wanda ga dama kuma ya bari. Zabi na hannunka tunda ya bar matsayin wajibi ya kuma matsayin sunna. Akwai magana da aka samu daga wasu daga cikin malamai tun daga sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai da suke da fahimtar cewa zaka azumci Ashura ne ranan 9 ga watan Al-Muharram, ba 10 ga watan Al-Muharram ba. An gane? 9 ne ga watan Muharram Ashura, ba 10 ga watan Muharram ba ne Ashura. An samu wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Akwai riwaya tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1133. Al-Hakam bin Al-Araj yake cewa intahaitu ila Ibn Abbas. Haka me yake cewa wata rana ji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, huwa mutawassid ridaahu fi Zamzam, ya shimfida mayafinsa a jikin rijiyar Zamzam. Fa qultu lahu, sai Al-Hakam yake cewa sai nake cewa Abdullahi dan Abbas, akhbirni an saumi Ashura'a, ba ni labari mana, gaya min yaya azumin Ashura yake. Faqala Abdullahi dan Abbas sai yake cewa Hakam, idza ra'aita hilal al-Muharram, idan kaga watan al-Muharram ya kama, iga watan al-Muharram ya kama, fa'adud wasbih yawm at-tasi' sa'iman. Yace daga ran da kaga wata ya kama to ka fara kirge gobe 1 ga wata. Yace ka dinga kirgawa, ka dinga kirgawa sai ka irga kwana 9. Idan ka irga wasbih yawm at-tasi' sa'iman, a rana na 9 sai ka tashi da azuminka. Yanzu kaga wannan ruwaya Abdullahi dan Abbas yana nuna cewa azumin Ashura ana yin sa ranar nawa ga wata? 9. Yace in ka irga daga ran da wata ya kama washe gari 1 ga wata, 2 ga wata, ran da ya kai 9 ga wata, to ran da zai zama yau gobe 9 ga wata to ka tashi da azumi. Shi a fahimtar 9 ga wata ne azumin Ashura. Qultu, Alhakam ya ce ya ji maganar daban da yadda ya saba jin Ashura 10 ga wata Al-Muharram, sai ya ce haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Sai ya tambaya Abdullahi dan Abbas, ya ce ya Abdullahi dan Abbas, wannan 9 ga watan Al-Muharram haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura? Qala na'am. Abdullahi dan Abbas ya ce ƙwarai da gaske wannan ranar na 9 ga wata haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura. Wannan fiqihun shine fiqihun Abdullahi dan Abbas. An samu wasu kuma sun bi shi kan wannan fiqihun. To amma malamai sun warware wannan rigimar na 9 ga watan Muharram ne kamata a yi Ashura, wadda kuma a zahiri kaga Ashura an same ta daga ashara, 10. To me kawo kuma a ci ta kuma 9 ga wata, kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 9 ga wata yake azumta. A Imam An-Nawawi a cikin Minhaj Sharh Sahih Muslim juzi na 4 shafin 264 ya ce wannan magana ta dan Abbas zahirinta ƙarara tana nuna mana cewa a fiqihunsa, a fatawarsa, a maganar da ya faɗa da hakan ta nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam 9 ga wata yake azumtan Ashura ƙarara. Dan har an tambaye shi, har ma dan ya tabbatar maka 9 ga wata ne, ya ce ran da wata ya kama gobe sai ka ce 1, jibi ka ce 2, har ya ce kana kirgawa, ya ce ranan 9 ga wata sai ka tashi da azumi. Bayan wannan ya ce kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ma azumtan Ashura. Kaga magana sai yanzu ba ta buƙatan wani dogo-dogon sharhi, yana nufin da ya 9 ga wata ɗin ne. To amma malamai sai suka ce maganar da yayi na cewa 9 ga wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura, ya ce tana nan a maganarsa ƙarara ta tabbatar da 9 ne. Kuma amma akwai abin da Balarabe yake da shi. Balarabe na da zama'ul ibl, yana da abin da ake ce kishirwar raƙumi. Wannan kirge da Balarabe yake yi, kishirwar raƙumi. Idan yanzu Balarabe ya kawo dabbobinsa raƙumai bakin gaɓar ruwa, suka sha ruwa na kwana 4, rana na 5 sai ya bar bakin ruwan. Misali nan muƙaddara wajen kiwo ne, Balarabe sai ya kawo raƙumansa suka yi kwana 1, suka yi kwana 2, suka yi kwana 3, ran da aka wayi gari kwana na 4, ka gano sana? In ya bar wajen, in aka ce kwanan ka nawa a bakin ruwa, to idan a cikin lissafin akwai lissafin da zai bayar ya zama lissafin ya tafi daidai, sai ya ƙara kwana 1 a kai. Idan yanzu raƙumai an shayar da raƙumai ruwa ne na kwana 4, Balarabe sai ce na shayar da su kwana 5 ne. Amince ni?
Idan Balarabe ya shayar da raƙumai kwana 9 ruwa a bakin gaba, kwana nawa kai da tsaya yana cewa 9, sai to bari a cika ce lissafi, sai ya ce 10. Kamar abin da muke cewa round up, rounding up, ana da 99.9 sai a ce nawa? 100 ko? Irin wannan ne sai Balarabe ya ce to 10 na shayar da su, alhali amma 9 ya shayar. To sai Larabawa suka ce wannan magana ce dan Abbas ya aiki da ita a nan. Da a ce maka ya ce maka 9 ga wata, to shi Balarabe ne, yana magana Laraba ƴan uwansa ne. In ya ce 9 ga wata manzo Allah yake Ashura, kai ka san ai akwai abin da ake cewa lissafin cikewa. In ya ce ma 9 ko sai ka ɗauka 10 ne. Shi yake nufi a nan din. Allah ya sa mun fahimta. A sannan wannan shine abin da kuma Balarabe yake da shi a lissafinsa sosai, yana da shi da yawa cikin lissafe-lissafansa. Malaman da suke ƙara ganin cewa 9 ga wata ne suna da wata riwaya daban da suka riƙa, tana cikin Sahih Muslim ita ma, hadisi na 1134, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la in baqitu ila qabilin. Manzo Allah ya ce idan har Allah madaukin sarki ya kai ni shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a. Manzo Allah ya ce wallahi sai na azumci 9 ga watan al-Muharram. Wannan riwaya ce tana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce in har Allah ya kai ni shekara mai zuwa, wallahi sai na azumci 9 ga watan al-Muharram. Da wannan riwaya ta dan Abbas, da wannan riwayar da muka karanto yanzu ta wannan cikin Sahih Muslim, sai wadda suka ci suke rikan 9 ga wata ne, sai suka ce 9 ga wata ake azumtan Ashura, ba 10 ga wata ba. To amma jumhur sun tafi akan cewa ana azumtan Ashura ne 10 ga wata, ba 9 ga wata ba. Ko da akwai riwaya da za ta nuna maka 9 ga wata, to ba 9 ga watan ba ne, 10 ne. Za mu magana akan ta yanzu. Wannan magana cewa 10 ga wata al-Muharram ake azumta shine fahimtar Sa'id ibn Musayyab, Al-Hasan al-Basri, Imam Malik ibn Anas, Imam Ahmad ibn Hanbal, Isa Ishaq ibn Rahawayhi, kuma shine zahirin abin da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Misali, duk dai rikicin da ake yi ya zo ne a ruwayar Abdullahi dan Abbas, haka ne, wanda aka tambaye shi yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumtan Ashura, sai ce ka lissafa kwana 9, ran 9 ka tashi da azumi. Shine ruwayar ba? Akan waye ake waye karoto ne ruwayar? Dan Abbas, kuma shi kai ne yake da wannan ruwayar. To amma idan ka duba yanzu wasu riwayoyin daga kan shi, daga karan kan shi dan Abbas din, za ka gane cewa shi ma da ya ce ma 9 ga wata din ba 9 ga wata yake nufi ba. Misali, akwai ruwaya daga cikin Sahih Bukhari hadisi na 2004, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1130, tana Muslim Imam Ahmad juzi na 1 shafi na 291. An ibn Abbas, kun ji nan daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam madinata. Abdullahi dan Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, fara'al Yahuda tasumu yawma Ashura. Mazala sai ya ga Yahudawa suna azumtar ranan Ashura. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahudawa na azumtar ranan Ashura, faqala, manzala sai ce ma hada, kai Yahudawa wannan me kuke yi? Qalu, sai suka ce hada yawmun salih. Suka ce ai wannan yinin na Ashura nagartaccen wuni ne. Hadha yawmun najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim, rana ce da Allah madaukin sarki ya tseratar da banu Isra'ilawa daga abokin gabar su Fir'auna. Fasamahu Musa, annan Musa sai ya azumci wannan ranan. Qala, mazala sai ya ce fa ana ahqqu bi Musa minkum, ai ni na fi ku cancanta da Musa, ni na fi ku kusanci da Musa, na fi ku cancantuwar yin abin da Musa ya yi akan ku kuje kuna yi. Ni na fi cancanta ne abin da annan Musa ya yi ba ma ku ba. Fasamahu, mazala ya azumci wannan ranan, wa amara bi siyamihi, mazala kuma ya umarci sahabbai da su yi azumin wannan ranan. Abinda dukkan shurah na hadisi suka tabbatar, Ashura da Bayahudi ya sani, da manzon Allah ya tambaye su wannan yinin wani yini ne kuke azumtar sa, abin da dukkan shura suka taba shine 10 ga watan Al-Muharram shine Bayahudi ya sani a matsayin ranar Ashura. Mun ji wannan ruwayar daga dan Abbas ta zo. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Yahudawa sanin matsayin Annabi Musa da darajar Annabi Musa a wajen Allah da kuma inganci na saƙon da aka tura Annabi Musa da shi da kuma shari'a Annabi Musa a abin da su Yahudawa ma ba su sani ba.
Kaga kenan manzo Allah sai ya ce musu nahnu ahqqu bi Musa minkum, ni fa ana ni na fi ku cancantuwa da Musa, na fi ku kusanci da Annabi Musa, saboda na fi ku sanin shari'arsa da nawa shari'ar da na shari'ar ta tagaɗe suka fito, saboda duka daga wajen Allah madaukin sarki suke. Malaika Jibril ne ke kawo min wahayi kamar da yake Annabi Musa wahayi. Kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Yadda yake Annabi Musa wahayi, haka shi yake kawo min wahayi. Allah da ya turo Annabi Musa shi ya turo ni. Da haka manzo Allah ya ce na fi ku cancantuwa da Annabi Musa akan ku da yanzu ku zo ka canza shari'arsa, kuka bauɗe, kuka daina bin abin da Musa ya bar muku da karantarwa. Ka ji ruwaya daga Abdullahi dan Abbas? Ruwaya ta biyu. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga dan Abbas, shi ma hadisi na 1134 daga Abdullahi dan Abbas. Ya kule ki shahina sama Rasulullahi sallallahu alaihi Ashura. Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci Ashura wa amara bi siyamihi, yayi ba da umarnin kuma a azumci Ashura. Qalu ya Rasulullah, sabai suka ce ya ma'aikin Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Sabai suka ce ya manzon Allah, kana azumtan Ashura kuma ka ba da umarni mu ma mu azumci Ashura? Manzon Allah, wannan yinin fa wani ne wanda Yahudawa da Nasara suke girmama shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce fa idza kana al-amul muqbil, manzon Allah sai ya ce to yanzu dai bana mun azumci Ashura, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta zo, insha Allah, in Allah ya yarda, sumnal yawma tasi', manzon Allah ce za mu azumci ranar 9 ga wata. Kaga kenan ran da manzon Allah ya ce zai azumci 9 ga wata, ana azumtar ranar 10 ga wata ne. Dan a ranar Ashura ne aka ce ya manzon Allah, kana azumtan wannan yinin kuma alhali yini da Yahudawa da Nasara suke girmama shi. Manzala sai ce Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan azumci 9 ga watan sa. Idan har 9 ga watan yake azumta, ai ba zai ce shekara mai zuwa zan azumta ba, ai magana ta zama gwaranci ai. Da haka 10 ga wata manzala yake azumta, shi yasa ya ce shekara mai zuwa zan azumci 9 ga wata. Qala falam ya'ti al'am al-muqbil, Abdullahi dan Abbas yake cewa shekara mai zuwa bata zagayo ba hatta tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kaga wanda yake nuna maka kenan Ashura 10 ga wata ake daga ruwayar shi Abdullahi dan Abbas. Shi yasa Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi suke cewa yustahabbu, an so mustahabbi ne ka azumci ranan 9 ga wata, tunda manzon Allah ya ce in har Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan azumci 9 ga wata, kuma sai Allah bai kai da ya baka umarni. Mustahabbi ne ka azumci 9 ga wata da kuma 10 ga wata a haɗe, dan yau yana yin 10 ne, an gane? Sai ya ce in ya je shekara, in ya kai Allah kai shekara mai zuwa zai azumci 9 ga wata kenan tare da 10. Allah ya sa mun gane. Da haka mustahabbi ne kai 9 da 10 a jere. A sannan shi azumtan karan kanshi wannan 9 da 10 a cikin watan al-Muharram din, bayan azumtan shi karan kanshi Ashuran ma, an gane sanin kuwa, da hadawa da Tasu'an, dan a saba wa Yahuda da Nasara ne. Manzo Allah ya ce to zan saba wa Yahudu saboda su suna azumtan Ashura, ni kuma zan saba musu sai na azumci 9 ga wata. Dan haka a bayan wannan Ashuran karan kanta, mu riƙe wannan, a bayan saba wa Yahudu na yin 9 ga wata shi karan kansa daban, azumi a watan Al-Muharram din ma ya falla kuma tashi ta musamman. Misali, akwai ruwayar Imam Ahmad tana juzi da fari shafi 241 daga Abdullahi dan Abbas da still ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu yawma ashura'a, mazala ya ce ku azumci ranan Ashura, wa khaliful Yahuda wan nas wa khaliful yahud, mazala ya ce ku saba wa Yahudawa, sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Mazala ya ce ku saba wa Yahudawa tunda su suna azumtan 10 ga wata, mazala ya ce ku azumci wata rana, ku azumci ranar da take kamun 10 ga wata rana 9, ko kuma ku azumci yinin da yake bayan 10 shi nawa 11, dan ku saba wa Yahudawa. Kaga wannan take nuna maka kenan yana halatta ka azumci 9 da 10 ko kuma 10 da 11. Dan Ashuran karan kanta ladan tana nan na ranar Ashura, zamu zo mana kan falalan Ashura. Amma an ce kai 9 da 10 dan ka saba Yahudi ne, Ko ka yi 10 da 11 dan ka sabawa Yahudu. Akwai riwayar da ke cikin Jami'ar Tirmizi, hadisi na 755, daga Abdullahi dan Abbas, shi dai dan Abbas yake cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sawmi Ashura. Manzo Allah yayi umarni da azumin Ashura yawmul ashir. Yawmul ashir. Manzo Allah yayi umarni da a azumci azumin Ashura. Shi Abdullahi dan Abbas sai yake cewa ranan Ashuran yawmul ashir, ranan 10 ga watan Al-Muharram ne. Wannan riwayar ta inganta, tana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2113. Ta inganta. Kaga yanzu wannan riwayar ta waye duk wani rikici na magana hadisin Abdullahi dan Abbas da cewa azumci 9 ga wata, wannan riwayar ta warware shi. Akwai ta riwaya daban tana cikin Sahih Muslim, magana akan falalan azumin da bayan ma azumtan a karan kanshi Ashura, shi karan kanshi Al-Muharram din na da falala. Akwai riwayar Abu Hurairah tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1163 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyami ba'da ramadana, manzo Allah ya ce mafificin azumi a bayan azumin watan Ramadana shaharullahi al-Muharram. Manzo Allah ya ce shine watan Allah al-Muharram. Wannan watan a babin azumi in ka cire Ramadana babu watan da ya kai azumi, babu watan da ya kai Muharram falala a babin yin azumi. Kenan azumin al-Muharram yana bin bayan azumin watan Ramadana ne kai dab da dab. Daga azumin watan Ramadana falala to babu azumin da ke bin shi a baya sai azumin al-Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-farida, manzo ya ce kuma fifice sallah a bayan farilla salatul layli, dai sallar da kake yin ta cikin dare. Abul Abbas al-Qurtubi a cikin al-Mufhim sai yake cewa Yahudawa sun kasance suna azumtan Ashura ne saboda dan wani abu na burbuɗi da suka samu na shari'ar Annabi Ibrahim da shari'ar Annabi Ismail alaihi assalam. Da kan ba haka wata ina Balarabe da yake rayuwa cikin jahiliya zai san akwai wata rana mai falala a watan Al-Muharram 10 ga wata da har zai dinga azumtarta. Da haka sun samo dan burbuɗin shari'ar Annabi Ibrahim ne, cewa Annabi Ibrahim na azumtan Ashura, Annabi Ismail na azumtan Ashura, shi yasa suke azumtan wannan ranar saboda sun ji Annabi Ibrahim na da Annabi Ismail. Kuma Laraba suna da ababai da yawa da suke yi na bauta kamar manasikul Hajj, abin nan ibadu da ake yi na aikin hajji kamar su sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da wayafi. Ai da a jahiliya suna yi kafin ma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. Manzo Allah kuma yayi irin wannan aikin hajjin tare da su ma kafin a bashi annabi. Kaga kenan dan wani abu na burbudin shari'a Annabi Ibrahim ne da Annabi Ismail suke gina ta a cikin abinsu na jahiliya. An gane wasan nan duk da sun sirka da ababen da ransu yake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su a bayan da aka bashi annabta aka farlanta aikin hajji, manzo Allah sai ya gyaggyara manasikul hajj. Shi yasa aikin hajji shi daban kwana yake cewa khuzu anni manasikakum. Manzo Allah ya ce ku riki ababen bautarku da guraben bautarku daga aikin hajjin da zan yi bana. Ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah fa'altu kaza qabla la fa'al kaza, na yi kaza kafin ne kaza. Manzo Allah sai ce la haraj, babu matsala. Nayi kaza kafin ne, annabi ce babu matsala. Da haka akwai ababan da suke yi gabanin aba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta daga abin da suka sana burudin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi su cikin yin wannan azumin dan ya san wani abu ne da an samu daga shari'ar annabawan da suka zo gabanin shi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dama na azumtan Ashura tare da Qurayshawa dan wani abu da suka samo shi ne daga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Kun gano nan? Annabi da ya zo Madina kuma sai ya tarar da to ai ga Yahudawa ma na azumtan Ashuran. Kaga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ya saba yana yi a jahiliya, tun a jahiliya a garin Makka ya saba yana yi. Da ya zo Madina sai ya tarar da Yahudawa suna yi, da Nasara suna yi. Da ya tambaya ya suka ci ai rana ce da Allah madaukin sarki ya halakar da annabi, ya halakar da Fir'auna da ya so ya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Farin cikin wannan halakarwar yasa Annabi Musa ya azumci 10 ga watan, kuma mu ma muke azumta saboda farin ciki da abin da Allah ya kwatar mana Annabi Musa daga hannun Fir'auna. Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi Sharh Sunan Tirmizi juzi na 2 shafi 582 yake cewa Azumin Ashura, an ka kalla hadisan da ya zama kawo, yace azumin Ashura na da maratib guda uku, yana da mataki guda uku. Na fari shine ka azumci 10 ga wata ita kadai. Kana da damar a musulunci. Na biyu wanda aka fi so shine ka yi 9 da 10. Yin 9 da 10 kuma ya fi yin 10 ita kadai. Saboda ka saba Yahudu, ka saba wa Nasara. Mun ji wannan? Kana da dama kuma ƙololuwa ka yi 9, ka yi 10, ka yi 11. Ka yi Ashura, ka saba wa Yahudu a farkon Ashuranka, ka saba wa Yahudu a bayan Ashuranka. Yace da kana da dama ka yi guda uku a jere, kuma kana da dama an kaso ka yi 10 da 11, wannan babu komai. Azumtan Ashura a farkon faɗi cewa wajibi ne, farilla ne. Daga baya amma yanzu Ashura ya koma mustahabbi, in ka so ka yi, in ka so ka bari. Misali, akwai ruwayar Abdullahi dan Umar tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1126, yake cewa anna ahlul jahiliyati kanu yasumuna yawma Ashura. Abdullahi dan Umar yake cewa mutanen jahiliya sun kasance suna azumtar ranar Ashura, wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam samuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ma ya azumci Ashura. Wal muslimuna qabla an yufrada Ramadan, musulmai sun azumci Ashura kafin a farlanta musu Ramadana. Da haka annabi ya azumci Ashura, musulmai sun azumci Ashura kafin a farlanta Ramadan. Falamma fturida Ramadanu, lokacin da Allah ya farlanta musu azumin watan Ramadan, kutiba alaikumus siyam shahr Ramadan alladhi unzila fihi alkitab fihi alquran hudan linnas, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce inna Ashura'a, manzon Allah ya ce ku saurara, lalle kun ga azumtan Ashura ɗin nan, ita wannan Ashurar 10 ga watan Al-Muharram, yawmun min ayyamillah. Manzon Allah sai ce rana ce cikin ranakun Allah madaukin sarki, kamar yadda ka san yau da jiya da gobe duka ita ma rana cikin ranakun Allah. Faman sha'a samahu, manzon Allah ya ce wanda ya ga dama ya azumci Ashura, wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama ya bari. Imam Nawawi da yake sharhin wannan hadisin a juzu na 4 shafi na 62 262, sai yake cewa an samu ijma'in malamai da yake nuna cewa a bayan farlanta Ramadan Ashura ta zamanto ba wajibi ba, ta koma mustahabbi. Akwai ta riwaya daban, ita ma tana cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Umar, yake cewa annahu zakara inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana muna zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauko labarin ranar Ashura, aka ɗauko hirar Ashura. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kana yawman yasumuhu ahlul jahiliyya. Mazala ya ce Ashura wani yini ne wadda mutanen jahiliya suke azumtar sa. Faman ahabba minkum an yasumuhu falyasumhu. Mazala ya ce a cikin ku duk wanda ya ga dama yake so ya azumce shi, babu matsala ya azumce shi. Wa man kariha, manzala ya ce wanda ya kyamaci azumtar sa falyada'ahu, manzala ya ce ya bar shi, ba dole ba ne. Wanda yake nawa kenan mustahabbi ne. Shi sa manzala Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na 4 shafi na 87 yake cewa huna a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar mana da wajibcin yin Ashura ba a bayan an farlanta Ramadan. Manzo Allah ma sai amfani da kalmar da za ta nuna maka cewa mustahabbi ne, sai ce wanda ya ga dama yayi, wa man kariha, wanda ya kyamace shi fale da ahu ya bar shi kawai. Da haka in ka ga ranka baya son yi, kawai shikenan ka hakura, ba sai ka yi dole dole ba. In ka ga ranka baya so bari, tunda dama ba wajibi ba ne. Akwai wata riwaya da ke cikin Sun Nisa'i, hadisi na 2518. Ibn Hajar ya kawo ta ma a cikin Fathul Bari a sharhin sa, tana juzu na 8 shafi na 39. Daga Qais bin Sa'ad bin Ubada. Qais dan Sa'ad bin Ubada sahabi ne. Kun fahimce ni? Shikenan tabi'i ne, baban shi sahabi. Qala yake cewa kunna nasumu Ashura'a. Qais yake cewa mun kasance muna azumtan Ashura wa nu'addi zakatal fitri, kuma mun kasance muna ba da zakkar fidda kai. Falamma nazala Ramadanu, lokacin da Allah ya saukar da watan Ramadan, wa nazalatiz zakatu, lokacin da aka saukar da zakka ta ba ta dukiya, Lam Umar bihi, daga ranar sai ba a mana umarni a babun wajibi mu dinga bayar da zakkar fidda kai ba, ba bar mana a babun wajibi dole dole farilla mu dinga yin azumin Ashura ba. Da haka walam nunha anhu, walam nu'mar bihi, ba a mana umarni ba, walam nunha anhu, kuma ba a hana mu ba. Wa kunna naf'aluhu, kai su ci amma dai muna yi, mu dai muna yi. Da haka amma dai manzo Allah bai mana umarni ba ko bai hana mu ba. Da haka ya bar mana abun wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ya bari. Shi yasa akwai riwaya daban tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2007 daga Salama ibn al-Akwa yake cewa amara Annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da zai tabbatar maka da maganar Qais ibn Sa'ad na wani riwaya daga cikin Nisa'i cewa a farkon musulunci Ashura farilla ne. Akwai riwayar ta wannan riwaya da zan kawo ta Salama ibn al-Akwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam amara rajulan min Aslam, manzala ya tura wani mutumi dan kabilan Aslam an azzin fin nas, cewa ka je ka yi shela a cikin mutane, annaman kana akala, cewa duk wanda a yau ranar Ashura ya ci abinci falyasum baqiyata yawmihi. Manzala ya ce to ka gaya mishi dolen dole wajibin sai kame bakinsa ya ci gaba da azumtar sauran yini da ya rage. Kaga me ake wa irin wannan hukuncin ba Ramadana ba? Kaga shekin nawa kenan, Ashura a farko farilla ne. Wa man lam yakun akala, wadda kuma dama bai ci abinci ba, falyasum, ya kame bakin shi azumi. In ba azumin farilla ba za a ce kai azumi dole ba. Final yau yawmu Ashura, manzala sai ce saboda yau ɗin nan yinin nan namu ne, yau yinin Ashura ne. Kaga wanda yake nawa kenan, Ashura a farkon musulunci farilla ce. At-Tahawi a cikin bayanin mushkil al-asar ya ɗauki wannan riwaya ta Qais ibn Sa'd ibn Ubada yayi mata aiki filla filla. Yace akwai mutanen da suka yi tarayya da Qais ibn Sa'ad cewa a farkon musulunci Ashura farilla ne, amma daga baya ta kuma suna. Daga cikin sahabbai da suke nan fahimtar akwai ruwaya da aka samu, akwai magana Abdullahi dan Mas'udu, wanda shine fikihun sa. Abdullahi dan Mas'udu ya tafi akan cewa farkon musulunci Ashura farilla ce, amma daga baya ta koma sunna. Misali, akwai ruwayar Alqama bin Abdullahi. Alqama ya rawaito da an Abdullahi daga Abdullahi dan Mas'udu ya ce wa dakala alaihi al-Ash'ath bin Qais. Alqama ya ce wata rana muna tare da dan Abba dan Mas'udu, sai Alqama sai fa dakala alaihi al-Ash'ath bin Qais. Ash'as bin Qais sai ya shigo wajen Abdullahi dan Mas'udu yawma Ashura, ranan Ashura, wa huwa yat'amu. Abdullahi dan Mas'udu yana cin abinci a ranar Ashura, shi wannan al-Ash'ath ya shigo. Fa qala ya Abu Abdurrahman, sai ya ga abin bambar kwai shi al-Ash'ath, sai ce ya baban Abdurrahman, ya ce kunin Abdullahi dan Mas'udu, ya ce ya baban Abdurrahman, anal yawma yawmu Ashura, ya ce wannan yinin fa yinin Ashura ne. Qad kana yasumu qabla an yanzila Ramadan, sai ce ƙwarai da gaske na yadda ranar Ashura ce. Yace amma mun kasance muna azumta ta, inji Abdullahi dan Mas'udu, ya ce mun kasance muna azumtar ta ne qabla an yanzila Ramadanu, kafin a saukan mana da Ramadan. Falamma nazala Ramadanu, lokacin da Allah ya saukan mana da farlancin azumtar Ramadan, turika, sai aka kyare azumin Ashura. Fa amma anta muftirun, idan har kai ma dama baka tashi baka azumin, fadnu fatim, ka matso kusa mu ci tuwo. A farko dai mu sahabbai mun azumce ta farilla, amma da aka sauka da Ramadana sai zama mustahabi. Shi sa ga bana yi, in kai ma baka yi fa biya are buri buri ma zo mu ci tuwo. Buri buyin buno eh ga yan mana buri biyo to zo mu ci tuwo. Akwai wata riwaya daban da ta nuna maka Abdullahi dan Mas'udu shi ma yana da fahimtar jumhur na cewa farko farilla ne, baya ya kuma mustahabbi. Akwai riwayar Qais ibn Sakan ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu radiyallahu anhu kale yake atahu rajulun wa huwa ya'kulu, wani mutumin ya zo jin Abdullahi dan Mas'udu yana kan cin abinci. Fa qala lahu halumma, Abdullahi dan Mas'udu sai ya ce masa bawan Allah matso mu ci abinci. Fa qala lahu inni sa'im, sai mutumin ya ce Abdullahi dan Mas'udu ina azumi. Fa qala lahu Abdullahi, Abdullahi dan Mas'udu sai ya ce masa kunna nasumu Da mun kasance muna azumtan wannan yinin na yau na Ashura da kai kake azumta din, da mun kasance muna yi. Thumma turika, sai muka ƙyale shi muka bari. Kenan a babun sunna yana nan, in kayi babu komai, amma kar ka ɗauka cewa azumta ka da kake ɗin farilla ne. Da mun kasance muna azumta shi a babun farilla, daga nan sai muka daina azumta shi a babun farilla, ya zanto mustahabbi, wanda ya so yayi, wanda ya so ya bari. Akwai riwaya daban daga Alƙama yake cewa kunna julusan inda Abdullahi ibn Mas'ud. Alƙama ya ce wata rana muna zaune a wajen Abdullahi ibn Mas'ud, fa atahu al-Ash'as bin Qais, sai wannan mutumi Ash'as ibn Qais sai ya zo masa, wa huwa yatagadda, Abdullahi ibn Mas'ud yana cin karin kumallonsa, yana breakfast. Fa qala al-ghada ya Aba Muhammad. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce zo mu karya mana ya kai Aba Muhammad, shine kunan Ash'as ibn Qais. Fa qala, sai wai shi Ash'as zai wa Abdullahi dan Mas'ud gyara, sai ya ce amma alimta anal yawma yawmu Ashura, kai Abdullahi dan Mas'ud baka san cewa yau ɗin nan yinin Ashura ba ne, an tashi da azumin Ashura, baka sani ba ne? Qala bala, ya ce ƙwarai da gaske na san yau ranar Ashura ne. Wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da wadda rayuwa take hannunsa, laqad alimtu, wallahi na san yau ɗin nan yinin Ashura ne. Wama amarna bi siyamihi illa qabla an yanzila Ramadanu, ba a mana umarnin da mu azumce shi ba sai dai gabanin a saukan mana da farlancin Ramadan. Falamma nazala, da aka saukar da farlancin Ramadan, lam Umar bihi, daga nan sai ba a sake nan umarni ba, sake mana umarni da azumtar Ashura a babin wajibci ba, walam nunha anhu, kuma ba a hana mu ba. Da haka ba a mana umarni a babin wajibi mu ba, kuma ba a hana mu ba. Da haka wanda ya ga dama ya, wanda ya ga dama ya bari. Wannan kuma shine fahimtar na Aisha radiyallahu anha, cewa farko ne wajibi farilla, daga baya ya kuma mustahabi. Na karanto ruwaya na Aisha a baya. Kuma shine fahimtar Jabir ibn Samura. Akwai sahabin manzo Allah Jabir ibn Samura, shi ma shi akwai ruwayarsa daga Ja'far ibn Abi Thawrin an Jabir bin Samura yake cewa qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muru bi siyami Ashura. Jabir ibn Samura yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na umartan mu da azumtan azumin Ashura, wa yahuthuna alai, manzon Allah kuma yana ma kwadaitar da mu da mu azumin Ashura. Wa yata'ahaduna alaihi, manzon Allah yakan tsananta mana cewa mu yi Ashura fa, mu fi tabbatar mun yi Ashura. Falamma furida Ramadanu, lokacin da aka faranta azumin Ramadan, lam ya'muruna, manzon Allah bai sake umartar mu da mu yi Ashura ba, wala yata'ahaduna anhu, manzon Allah bai sake tsananta mana ko matsa mana da mu Ashura ba. Kaga wanda yake nuna kina a farko ne ake matsa, ake tsananta, ake ba da umarni dan farilla ne, daga baya ya koma mustahabbi. Wasu daga cikin malamai suka ce kai, wai shi Ashuran karan kansa, kamar da yake cikin bayanin Mushkil Asar na Tahawi, asalin shi Ashuran ma suka ce an fara shi ne a matsayin wani azumi ne na shukran lillah, dan na godiya ne ga Allah. Annabi Musa shi ya fara Ashura. Da Allah ranan 10 ga watan Al-Muharram Allah ya kuɓutar da Allah ya halakar da Fir'auna, ya kuɓutar da Annabi Musa. Annabi Musa duk shekara idan 10 ga watan Al-Muharram ta zo, a wannan yinin sai yayi azumin Ashura dan nuna godiyarsa ga Allah akan kwatarsa da Allah ya daga hannun Fir'auna. Kaga kenan azumin ma shukran lillahi. Allah ya sa mun gane, wanda shine fahimtar wasu malamai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Yahudawa ma a garin Madina, abin da suka nuna masa kenan, suka ce ya manzon Allah, wannan ra daga muna azumtar ta rana ce da Allah madaukin sarki azharallahu fihi Musa ala Fir'aun. Allah madaukin sarki ya ba wannan Musa rinjaye akan Fir'auna. Fasamuhu Musa, Musa sai azumce shi, mu ma gashi nan muna azumtar sa. Da haka wasu suke cewa asalin azumin ya fara ne daga yin godiya ga Allah, sai Allah sarki ya maida shi ya koma farilla ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a farlanta Ramadan. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na 4 shafi na 360 yake cewa shi Ramadana, mu gani, an farlanta Ramadana ne a shekara ta biyu bayan hijira. Nayi wannan karatun a nan ko babu ma ja'a fi saumi Rasulillah, farkon muqaddima da nawa babin da muke kai yanzu. Ramadana an farlanta ne a shekara ta biyu bayan hijira. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam A babin ya ba da umarni a yi Ashura, kar ka kalli Ashuran manzon Allah a garin Makka, dan a lokacin ba a faranta manzon Allah kowane azumi ba. Annabi kafin a bashi annabta yana azumtan Ashura. Wannan kawai dan ya ga Yahuda abin mushrikai na yi, mutanen Makka na yi, saboda burbudin wani abu da suka sa daga Annabi Ibrahim. Da haka ba wai yana yin sa a babin wani abu na dole ba ne. Yana yin a babin wata ibada da aka samu daga Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail. Shi yasa manzo Allah yake da haka ba wani abu ne na dole ba. Kun gano sannan? Ashura ta zama dole ne a lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina. Right? An fahimce ni? To, in dai kwa ta zama dole ne a shekarar da manzon Allah ya zo Madina, kuma an farlanta Ramadana a shekara ta biyu ne bayan hijira, kenan Ashuran ma shekarar aka azumce ta ɗaya. Barakallahu fi. An gane karatun? Tunda shekara ta biyu aka farlanta Ramadan, farlanta Ramadan ya goge Ashura, kuma a garin Madina aka farlanta Ashuran, kenan an azumci Ashura a babin farilla ne na shekara ɗaya ne kacal. Shekara ta biyu aka farlanta Ramadan. Akwai bayanai, amma sai rana ita yau. Akwai magana akan ababai da ake yi a ranar Ashura. Zaka ji ai ban jak ana faɗa, wanda ya kaza a ranar Ashura, wanda ya yanka dabba a ranar Ashura, wanda ya dinka sabon dinki a ranar Ashura, wanda ya kaza a ranar Ashura. Eh, akwai bayanan tabbas, ba da ka wanda kaji suna faɗa ba da ka ba ne. Cika ciki ranan wane ne ba daga a na takuta ha, eh yawa duk ba da kai ba ne. Akwai su bayanan, amma sai dai za mu zo mu dira kansu. Allah rana ita yau za mu yi bayani filla filla kansu su ma insha Allah. Sannan za mu gana akan falalan ita karan kanta Ashura, tana da falala sosai a cikin addinin musulunci, ko da mun ce sunna ce mustahabbiya, ba abin da za ka yi sakaci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dogo akan ta, ya ba da falalarta. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. نعم.